Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Warjawa 'yan asalin ƙaramar hukumar Birnin Kudu sun nemi hakimin Birnin Kudu ya naɗa musu sarkin Warjawa domin a riƙa damawa da su a al'amuran ƙaramar hukumar Birnin Kudu, tun da dai su ma 'yan asalin ƙaramar hukumar ne. Wasu al'umma a nan birnin Dutse sun nemi hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta fara ɗaukar matakin hukunta masu manyan motoci da suke gudun wuce kima a kan babban titin da ya raba birnin gida biyu. Wani bincike ya gano cewa faifan bidiyon nan da yake ta kara kaina a kafafen sada zumunta na wani malami da ya yi amfani da sanda ya lakaɗa wa almajirinsa duka, an gano cewa tsohon bidiyo ne wai. An gurfanar da wani matashi a kotu bisa zargin nuna tsayin hannunsa a kan fayi guda 580. Daga can ƙasar sun kuma an shawarci siraren mutane su daina yawo kwata-kwata. Shin ko menene ya zafi? In kun biyo mu za ku ji a cikin shirin yau da goben wannan rana. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na yau da gobe. Wadda ga bisa al'ada shirin kan zakulo muku nau'ikan labarai kala daban-daban da muke ganin za su iya tafiya daidai da wannan lokaci. Fatan mu a har kullum shine Allah ya ci gaba da tsare mana imaninmu da kuma ba mu kariya daga aikata aikin da na sani. Shirin na wannan rana ta Litinin za mu faro shi ne daga yankin karamar hukumar Birnin Kudu, inda kabilar Warjawa 'yan asalin karamar hukumar Birnin Kudun ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan tasu mai rajin haɓaka ci gaba mai lakabin Diryawarji suka gudanar da wani ƙwarya-ƙwaryen taro tare da nuna kaɗan daga cikin al'adunsu gami da tattaki domin zuwa fadar hakimin garin Birnin Kudu, wato Sarkin Kudu, don yi masa barka da sallah da kuma murnar cikar garin na Birnin Kudu shekaru 70 da kafuwa. Haka zalika Warjawan sun kuma gudanar da wasa na musamman domin nishadantar da hakimin kafin daga bisani dattawa da masu ruwa da tsakin ƙungiyar su shiga fadar hakimin domin faɗa masa dalilin zuwan furazani da kuma yin baje kolin ƙalubalen da suke fuskanta. Saba'a da Mubariki shine magatakardar ƙungiyar ta Warjawa 'yan asalin garin Birnin Kudu, ya bayyana dalilin zuwan su fadar gami da ƙarin haske akan ƙalubalen da Warjawan ke fuskanta a cikin ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Kamar yadda ka gama a nan gurin, wakilci muka daga garurruka na Warjawa da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda akalla garurruka mun doshi garurruka wajen gari 50 wanda ake zuwa, wanda suka zo daga garurruka daban-daban a wannan fada taka. Mun zo ne don mu maka addu'a, mai maka fatan alkhairi, murnar sallah da kuma murnar cika shekara 70 daga tsofan gari zuwa nan gurin. Mai girma, muna godiya matuƙar gaske kuma mara iyaka. Abu na biyu, ranka yaɗe, muna da ɗan ƙorafi kaɗan wanda mu dai 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu ne, asalin ƙaramar hukumar Birnin Kudu. To amma ana wasu abubuwa ba tare da mu ana sanar da mu ba. Muna kira sarki a gare ka, akwai murya ta Birnin Kudu da ake, ya kamata a ce akwai Warjawa a cikin mu. Muna da 'yan boko, muna da malaman addini, ba abin da ba mu da su. Kamata duk abin da aka yi za a yi a Birnin Kudu a sa da mu, ranka ɗe. Mu wannan shine korafin don mu ma muna daga cikin asalin karamar hukumar Birnin Kudu. Saboda haka mu dai muna godiya mara iyaka, mu dai kuma jinsi ne masu biyayya, masu bin doka da oda.
Shi ma wani guda daga cikin jagororin ƙungiyar ya ce tun asali suka goya Warjawan baya suka samu ilimi na addini da kuma na zamani, har ma kuma ya yi bayanin kaɗan daga cikin tarihin yadda masu mulkin zamanin baya a garin na Birnin Kudu suka fara saita Warjawan ta fuskar ilimi.
Kaya garna wazu dan warzan su? Kaya kudu wazu dan mu a garna? Balarabe wazu dan Portugal? Ba ji te ba. Wuzu do an shindiro ai ba na nafi ne ba. Sa. To da haka Allah taimake ka, su ne suka daure gindin muka zama diryawar jin dalili anan, saboda da ba mu da karatu, ba mu da ilimi, ba mu da duk wasu abubuwan da ake nema da ake a dan duniya da su, musamman ma addina. To amma da taimakawarsu da ba su kyamace mu ba, idan ana biki, Allah taimake ka, kamar kai zaka hau doki ka je ka zauna a garin ka ga ake gudanar tsarin nan ne. Idan ka ga barna ka sa a gyara, idan ka ga abin da ya dace ka bari a yi, da shawarwari da makamantansu. To kaga ku ashe matsawa mana da aka yi muka yi karatun dan dole, shi yasa kan ya waye muka fahimci addini, ko muke ainihin duk abubuwan da zamu yi yake tafiya a daidai, an ga kuskure sai a gyara mana.
Alhaji Hussaini Hassan Jibrin shine sarkin Kudu kuma hakimin Birnin Kudu, ya bayyana godiyarsa tare da nuna farin cikinsa bisa wannan ziyara da Warjawan suka kai masa a fadarsa.
Ina godiya ƙwarai da farin ciki da kuka zo kuka ziyarce ni, aka zo a yi mun barka da sallah da cika Birnin Kudu taso ta shekara 70. Ba manta aka yi da ku ba. Kuma ku kun riga ni faɗa ne. Ko ni a kwamiti, kun san mutum ɗaya shi ba zai iya aiwatar da ba. Yana abu dole akwai kwamiti. Kwamiti kuma kowane za ka ba shi masa. Ko lokacin da aka zo abin da ɗin 70 ɗin na yi wannan magana. Na yi gaskiya. To mu kun san su abin da suke gudu da yake ita masarauta yawwa ta riga ta yi doka a shigo da dodo. Idan mutane ba su bai kamata ma ba zan ma gaya muku ba. Yawwa. To amma duk wannan kuka na ku in Allah ya yarda, insha Allah za a yayi muku shi.
Alhaji Hussein Hassan, hakimin Birnin Kudu kenan. Daga Birnin Kudun kuma bari mu dawo nan ƙwaryar birnin Dutse, inda wasu daga cikin al'ummar birnin Dutse ke bayyana takaicinsu bisa yadda suka ce masu manyan motoci na yin gudun wuce kima gami da yin hon na mota suna razana mutane, lamarin da ke jawo afkuwar haɗari. Haka zalika sun ce wani lokacin direbobin tifa a kasuwar 'yan tifa na yin fakin yadda suka ga dama, wasu ma har su raba tsakiyar titi biyu, lamarin da suka ce kan zai iya haifar da haɗura. Al'ummar sun kuma ƙara da cewa matuƙar hukumomi ba su ɗauki mataki akan hakan ba, to fa duk mai babbar motar da ya su kwano ta a guje ya kaɗe mutum, to fa al'ummar unguwa ba za su zuba idanu su kalle shi ba, domin wannan ganganci ne da rayuwar al'umma. Babu yadda za a yi ka shigo gari da katuwar mota sannan kuma ka su kwane ta. Sun kuma roƙi kwamishinan 'yan sanda da kuma hukumar kiyaye haɗura reshen jihar Jigawa da su ɗauki matakin da ya dace domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Sunana Najib Walwala. To ni dai ina jan hankali ga 'yan uwanmu da direbobi cikin gari, ba guri wani da za a ce wai yau kai kana direba kawai abin da kaga dama shi za ka akan titi. Saboda mu muna zaune a bakin titi, ɗazun nan wani direba zai wuce, kai ka ce zuwa zai karɓo wani saƙuwa yanzu yanzu ya dawo. A guje ya matse hon, ba ruwansa da wa zai hauro da me zai haɗu, wala kai zai wuce a guje. Abin ya ban mamaki, ya ban takaici. Direban babban mota wannan tirela ya zo ya wuce. To irin wani abu bai kamata a ce na faruwa ba. Ya kamata a ce hukumomin tsaro, road safety da police, a ce su dinga sa ido akan wannan.
Sunana Hamza Tijjani. Abin gaskiya ya daɗe yana bani mamaki yadda direbobi masu manyan motoci na ɗiban ƙasa suke gudu a tsakiyar titin Sani Abacha Way. Gaskiya ni abin ya bani tsoro, don tun ba gaskiya nake cewa zan zo in samu a faɗakar da wannan abin a gidan rediyo. To zaka ga mutum yana gudu, wallahi wani in ka gan shi a motar yaro ne yana gudu da babbar mota. To ga masu mashina, ga masu napep, kuma yana hon akan titi ko ba ba. To da zuwa wallahi na wuce na ga ana yaro ne ƙarami ya danno motar, amma yana ta hon, yana ta hon a daidai investment, ga mai napep a gaban shi, ga masu mashina a gabansa. To shine da Allah muna kira da hukumomin masu kula da kiyaye haɗarurruka na jihar Jigawa, da kuma muna kira da kwamishinan 'yan sanda da Allah game da a sa ido a wannan abubuwa. Muna kiran da gwamnatin jihar Jigawa ita ma ta shiga cikin maganar. To mu dai abin da muke kira, Allah ya sa dai.
Awal Yusuf Muhammad. Muna kira ga gwamnati da kwamishinan 'yan sanda da shugaban kare haɗurɗura na jihar Jigawa akan ajawa masu jan tirela kunne akan gudun da suke a cikin al'umma akan titi cikin jama'a, suna razana mutane da hon da gudu na ba gaira ba dalili. Shine muke kira ga hukumomi, duk da su ma suna da kungiyoyi nasu, da a ja musu kunne da wannan abin da suke yi.
SP Commander Yahaya Ibrahim Yahaya shine baturen yaɗa labaran hukumar kiyaye haɗura reshen jihar Jigawa. Ya ce ba su san da wannan matsala ba kuma babu wanda ya taɓa ankarar da su, amma ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakin da ya dace.
Sunana Superintendent Route Commander Yahaya Ibrahim Yahaya. Kamar yadda kake faɗa yanzu yanzu ne na fara jin wannan korafin, tunda babu wanda ya zo har ofis ya mana korafi, duk da cewa muna da akwati na karɓan korafi na al'umma. Amma duk da haka da tunda sun zo sun yi nan ma duk wuri ne da za mu karɓi korafi, kuma Ba mu san da ita ba gaskiya. Tunda mun san da ita kuma muna da doka ta musamman ga wanda suke yin gudun sa'a ma ko da ba a cikin gari ba. Kuma tunda an ce manyan motoci ne, musamman ma tifofi ko kantoci da suke ɗaukan rake ko wasu kayayyaki, kuma muna da contact dukkanin ƙungiyoyinsu, wannan za a ƙara mana ƙwarin gwiwa da za mu je mu zauna da su, mu yi musu faɗakarwa ta musamman, wanda shugabanninsu su sanar da mabiyansu cewar ga abin da suke kuma ya karya ka'ida. Sannan duk wanda aka kama da wannan laifin na gudu ko kuma yin don tsorata al'umma, za a ɗau mataki a kan shi. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun ƙarfafa enforcement akan haka, tunda abu ne wanda yake zaza al'umma. Kuma a duk lokacin da zaka zo kana gudu kana hon don tsorata al'umma, kaga ka tada su hankalinsu kuma ka sa su a cikin wani yanayi da za su iya cutuwa akan titi.
SP Yahaya ya kuma gargaɗi direbobin motar masu girke motoci a bakin titi ko kuma yin fakin ɗin gadara a kasuwar 'yan tifa da su kuka da kansu, domin hukumar ba za ta lamunci wannan ganganci ba.
Shi ma akwai doka akan wrongful parking ko overtaking, wanda kuma ba abu ne wanda za mu ƙyale ba. Shi ma kamar yadda na faɗa maka, kaga zai zama za mu je mu zauna da su shugabannin 'yan tifan da kuma masu tuka tifan akan waɗannan abubuwan da suke aikatawa. Domin idan ba za ka je lokaci guda ka ce ka dirama mutum akan wasu ayyuka da yake ba, shine amfanin faɗakarwa da ake yi. Za mu je mu zauna da su da kuma shugabanninsu, za kuma nuna masu mu abu ne wanda yake akan idan mu ne, akan idan al'umma, duk wanda muka sake gani yayi haka za a ɗauki mataki akan shi.
To idan kunne ya ji, Hausa suka ce wa jiki ya tsira. A nan kuma wani bincike ne ya bankaɗo cewa bidiyon nan da ake yaɗa a kafafen sada zumunta na wani malami da ya amfani da kulke ya naɗa wa almajirinsa dukan tsiya, har ma kuma wani a gefe guda yake watsawa yaron rairayi da ruwa. An gano cewa wai wannan bidiyo fa tsoho ne, wannan al'amari ya faru tun azumi, amma kuma yanzu haka gwamnatin jihar Borno ta sa an yi ram da wancan malami da ya ba wancan almajiri albashin jaki. Wakiliyarmu Asma'u Abdullahi Karkasara na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Kama malamin dai ya biyo bayan fitar wani faifan bidiyo a kafafen sada zumunta na zamani inda aka hangi malamin na bawa ƙaramin yaron albashin jaki. An kuma zargi mutumin da cin zarafin ƙaramin yaro ta hanyar zane shi a wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Rahotannin sun ce bidiyon mai tayar da hankali ya nuna yadda malamin ke dukan ɗan ƙaramin yaron da sanda, yayin da wani yaron kuma ke watsa masa ruwa da ƙasa a jikinsa cikin zafin rana. Mai magana da yawun gwamnan jihar Borno Dauda Iliya ya bayyana wa manema labarai cewa lamarin ya ɗaga hankalin gwamnan jihar Baba Gana Umara Zulum, wanda hakan ya sa gwamnan ya bayar da umarnin a nemo malamin. Sai dai jami'in gwamnatin ya ce tun a lokacin azumi ne lamarin ya faru, amma sai yanzu ya fito ya karaɗe shafukan sada zumunta. Dauda Iliya ya ƙara da cewa gwamnan ya sa an kawo masa yaron kuma ya ce a kawo masa mahaifiyarsa. Mahaifiyan yaron tana zaune ne a unguwar Monguno. Boko Haram sun kashe mahaifinsa, amma yanzu gwamna ya saya musu gida a cikin Maiduguri, sannan zai ɗauki nauyin karatun yaron. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yara 6 cikin 10 na fuskantar wani nau'in cin zarafi a Najeriya.
To Allah ya tsare mana imaninmu. Shi ko wani matashi gurfanar da shi aka yi a gaban kotu bisa zargin satar fayi guda 580. Wakilar Halima Sani Muhammad ta bibiyar da zaman kotun ya kasance.
Tun da farko dai an gurfanar da matashi mai sana'ar POS mai shekaru 26 a gaban wata kotun majistiri bisa zargin sa da satan coins na Pi guda 580. Kotun dai na tuhumar Umar da laifi biyu da suka haɗar da zamba cikin aminci da kuma halin bera. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara Abdullahi Tanko ya shaidawa kotun cewa wani mutum mai suna David Adeza mazaunin Gwagwalada ne ya gurfanar da matashin a gaban 'yan sanda a ranar 7 ga watan Afrilun shekarar 2025. Tanko ya shaida wa kotun cewa mai ƙara tun da farko a ranar 6 ga watan Afrilun ya kai wa Umar wayarsa, ya buɗe masa asusun ajiya na Money Point, daga nan ya kuma yi masa awon gaba da Pi guda 580. Ɗan sandan ya ce laifin ya saba da sashi na 312 da kuma sashi na 289 na kundin Penal Code, sai wanda ake zargi ya ki amsa laifinsa a gaban kotu. Lauyan da yake kare wanda ake kara ya nemi kotun ta bayar da wanda yake karewa a hannun beli. Alkalin kotun Olatunji Oladunmoye ya bayar da belin wanda ake zargi tare da cin tararsa naira 500,000.
To Allah dai ya ci gaba da tsare mana zukatanmu. A yayin da aka samu afkuwar wata guguwa mai ƙarfin gaske a arewacin ƙasar Sin da kuma hana tashi da saukar jiragen sama. Yanzu haka dai wasu kamfanonin yaɗa labarai sun shawarci siraran mutane wanda ba su kai nauyin kilogiram 50 ba da su guji fita kan tituna suna yawo, domin kuwa bincike ya da cewa wannan iska fa za ta iya ɗauke suka cokam. Guguwar dai an rawaito cewa mai ƙarfin gaske ce, wanda yanzu haka aka soke tafiye-tafiyen jirage sama da 800. Mata dai samfurin muciya da zani an ce su zamansa a cikin gida ko leƙowa ta windo kasi. Da wannan ne kuma shirin yau da gaban wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin jagora Alhaji Al'aminu Falaki, sai kuma abokan aiki Basiru Rabi'u Kuɗa, G.I. Suleiman, Abdullahi Idris, Asma'u Abdullahi Karkasara, Halima Sani Muhammad, Saratu Muhammad Kyawa. Sadiq Nafi Cama da na shirya shirin na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.